Mai sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a wani sabon shirin na Ruwan Zuma da yake zuwa muku daga nan 93 da Arewa Radio FM, da fatan kuna da lafiya lafiya. Sunana Nura kowa da nake jagoranta wannan kullum da fatan jin daɗin kasancewa tare da ni, musamman ma idan na samo wani wanda za mu kasance tare da shi a shirin. Kusan al'adar shirin mukan gayyato wani lokaci. To yau na yi katarin samun wata bakuwa. Idan ba ku manta ba, kwanakin baya wani ya yi tattaki daga can jihar Kaduna, shi da iyalinsa da ƴaƴansa da kuma kannansa, suka kawo wannan ziyara da fatan Allah ya sa mana jin wannan lokaci. Ta wannan rana na riski wata bayar Allah ta zo yin sallah nan garin Kano, ita ma daga jihar take. Da farko dai za ku ji sunanta daga bakinta da kanta. Amma kafin sannan, a madadin masu saurare ne sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
To, barkanki da shigowa cikin wannan shiri namu na soyayya ruwan zuma da muke a nan Arewa Radio.
Barkan ku da warhaka.
To madalla, mai sauraro zai so ya ji, kamar yadda na ce, za a ji sunan naki daga bakinki.
To, ni dai sunana, cikakken sunana Usaina Adam Annuri. Mutane da dama kuma sun fi kirana da Husna Adam Annuri.
To madalla, dama akan irin haka dama a kira mu sunan ga sunan da aka fi sanin shi da shi. Idan na fahimci ki shahara da Husna kenan.
Eh, gaskiya.
An fi kiran ki da Husna. Kuma kowa da sunan Husna isanki. A to na samu labarin ke ɗaya daga cikin matasan jarumai ne a masana'antar na Hausa. Zan iya cewa Kannywood kai tsaye ko a Kaduna kuna naku daban ne?
No, za ka yi Kannywood kai tsaye.
To muna miki maraba da shigowa cikin wannan shiri na soyayya ruwan zuma.
Na gode.
Kin zo garin nan kamar yadda ke bani labari. Sai kika riski wannan shiri na soyayya ruwan zuma. Ya kika ji?
Gaskiya na samu natsuwa sannan kuma na ƙaru da abubuwa da yawa da yawa.
Kin karu sosai da abin da ake gudanarwa a cikin shirin soyayya ruwan zuma. Ban idan na fuskanci ki na ji kina faɗa da ɗan nishaɗi da annuri. Ko da ke sunan na ko kenan ko? Annuri. Da gani bisa ga dukkan alamu kema yar soyayya ce.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, ni yar soyayya ce kuma ina son soyayya, ina rayu soyayya.
To me zaki dan gaya mana kafin mu shiga wasu tambayoyi dangane da amfanin soyayya a rayuwar mutum, musamman ma budurwa?
Eh to gaskiya soyayya tana da amfani, ba ma ga kowa ma. Budurwa, matan aure, samari, manyan mutane, dattijawa. Saboda shi soyayya an ka gina ta tafarkin gaskiya, to za ta tafi tafarkin gaskiya. Sannan aka ce soyayya ne abu ne mai daɗi wanda in dai yau da kullum kana yin ta, koyaushe kuma za ka nishaɗantu a cikinta.
Me da me da me ke ganin soyayya na sa wa mutum zuciyarsa?
Eh to soyayya na sa farin ciki.
Ɗaya ɗaya.
Soyayya na sa natsuwa.
Biyu biyu.
Yana sa kuma ka gane abubuwa da yawa.
To akwai ilimi kenan. Ashe so ilimi ne. A to madalla, muna godiya ƙwarai da gaske. Mu dawo batun mu na cewar ke kin kasance daga matasan jarumai masu tasowa a harkar fina-finai kenan. Kuma baya ga fina-finai akwai wasu abubuwan da ke daban.
Eh to gaskiya bana wani abu yanzu ba da na fara modeling.
Modeling kenan, modeling kwalliya na nam da sutura da sauransu.
kwalliya,
A batun da nake da tunda aka ce fina dole wata kin ga mawaka kuma suna yin waƙoƙi iri daban-daban, ana saka bidiyon su ana haskawa a gidajen kallo daban-daban. Baya ga wannan ma kikan shiga?
Eh, ina shiga shi sosai kam.
Na'am. Kina shiga wasu daga kuma kin daban-daban wanda an ganki a ciki, an san ki ko?
Sosai sosai kam.
Akwai daga cikin fina-finai watakila da masu kallo za su iya ji ko da sababbi ne, wanda zan iya ji ya mana da baki cewar kin fito a cikin su.
Eh to gaskiya fim ɗaya ne wanda zan ce yanzu masu sauraro sun gani ko kuma in ce suka duba za su gani. Sauran kuma gaskiya ba suna kan hanya.
Wani fim ne wannan kenan?
Shine Afra. Afra.
Afra. Afra.
Na yi supporting ɗin Fatiwa, na fito a ƙawata.
A ƙawata. To kin mama matashiyar jaruma, kin zama babbar jaruma.
To muna
To fannin waƙoƙi ba, ko dai kin fi yin wannan, kin fi fitowa a na waƙoƙi?
Eh to gaskiya duka dai ina fitowa. Duka Ina fitowa a waƙoƙi, ina fitowa a fim.
To a fina-finan kenan akwai waɗanda zaki fito a gaba?
Eh, akwai su da yawa.
Na'am. A iya Kaduna ke zama ke harkokin ko har da Kano da Kaduna?
Eh, ina shigowa Kano sosai. Ina harkokina.
Na'am. Kina da menene burinki akan wannan sana'a na fina-finai?
Gaskiya babban buri na shine, kasan shi aka ce maka yanzu mutum na fim, so fim faɗakarwa ne ga waɗanda suka gane. Gaskiya fim faɗakarwa ne, sannan kuma mutane suna gane abubuwa da yawa a ciki.
Wasu suna da ra'ayin kamfanoni na fina ko bangarori na jaruman so su suna alakanta alakar su da su. Ke ma kina da irin ra'ayin cewa kin fi son kamfanin wane ko kuma jarumi wane ɓangaren ko kawai kina duk wanda zaki aiki da shi a shirye aiki da shi?
Eh, gaskiya ne, duk wanda zan yi aiki da shi a shirye nake. Kowane kamfani kira ni zan iya mishi aiki.
Ina batun buri kamar na ke ma ki zamanto kamar baya ga cewa kina matsayin jaruma, kina so kamfanin naki wanda ke ma zaki fitar da fina-finai. Akwai wannan ko burin?
Ina da shi insha Allah. Ina da wannan burin nima a ce na kafa kaina da kaina. Ina fina-finai da kaina da kaina, ina fitar da su kasuwa.
Kin fara saka dan ba domin ganin abin ya cimma gaci?
Gaskiya.
Sai dai a tunani zuciyar ki san da akwai shi a gaba.
Eh, gaskiya ne.
To mu dan koma tambaya dangane da ya aka yi ja hankalin kasance jaruma, ta ina aka soma?
Eto, ka san komai a rayuwa idan Allah ya rubuta maka ba wanda ya isa ya hana. Yau zaka kana tunanin wani abu daban, sai kuma wani abu ya zo maka, sai dai kawai addu'a ya sa alkhairi ne. To ni dai na kasance dai to tun ina karama dai ina ganin jarumai wanda suke gaba da ni suna harkan fim, ina bala'in sha'awan abu, especially ina ga waƙan soyayya. Yana mugun jan hankali na.
Musamman waɗanda ake cikin fina-finai.
Yauwa, eh.
Yana jan aikin ce ke dama ke soyayya ce.
Haka ne, gaskiya yana jan hankali na. Sai in zo ina kallo sai ga ba fim ɗin yake jan hankali na ba, waƙan da yake jan hankali na. So a kwana a tashi dai sai gashi kuma Allah ya sa na tsinci kaina ina kuma duka ina waƙa.
Waƙa kikan fito a matsayin jarumar da take rera waƙa tare da jarumin da ke yi, ko da ba a fina-finai ba. Haka ne ko ke ma kikan yi waƙa, ki rubuta, ki tsara, ki rera da kanki?
Eh to gaskiya.
Ko hawa kamar yadda kike cewa kina hawar wasu ne, kina yin naki?
Eh to gaskiya ina hawan waƙoƙi wasu ne, amma yanzu na fara try ne ma ina ba da fasaha na, saboda ina son in gwada. Ka san an ce sai ka gwada kake zama na ƙwarai ne.
Shin kina ji a zuciya kin gwada din zaki?
Eh, ina jin haka.
Na'am. To idan muka koma fannin ne, kin faɗi yanda aka shigo cikin wannan harkar, har kike fitowa a sa kamera a gaban ki a hoto. Baki taba fuskantar wani ƙalubale ko tirjiya a gida ba amince miki da shiga wannan harkar ba?
Ka san wannan dole ne. Dole ne za ka haɗu da wa'innan, in baka haɗu da shi a gun iyayenka ba, za ka haɗu da shi a gun ƴan uwanka. So gaskiya na haɗu da wannan ƙalubalen kala kala kala.
To ya aka kika yi, wace hanya ke wajen magance? To yanzu baya ga kalubalen, an aminta aminta da an karɓi wannan abin, an bari a matsayin sana'a?
Eh, gaskiya an bani ina yi.
Ta yaya kika shawo kansu domin waɗanda suke da irin wannan ra'ayin su bi?
Eh to gaskiya farko dai da abin ya fara samun matsala, na fara samun matsala cikin gidan, na fara samun daga dangin mahaifina ne. Suka fara cewa bai kamata in yi fim ba, ya kamata in je in yi aure. To dai maganganu dai suna ta tashi dai, har na zo na haƙurin cire abin a cikin zuciya. So a kwana a tashi suka zo suka fahimta. So akwai wani uncle ɗina, ko kuma in ce kanin babana, shi ya zo ya min faɗa, ya ce in dai abinci na na cikin kuma alkhairi ne, Ubangiji Allah ya tabbatar. Na ce to alhamdulillah, tun dai babana baya so, tun yana hana ni har ya zo ya haƙura. Har na zo kuma na shiga cikin, amma alhamdulillah.
Zuwa wannan lokaci kin kai kamar shekara na kina cikin wannan harkar?
Eh to gaskiya yanzu ina neman shekara 3 da rabi kenan a cikin harkar.
A wannan masana'antar ta fina-finai. A cikin wannan shekaru ukun da kika yi, zaki gaya mana wasu nasarori da kika taɓa fuskanta, dole idan ya miki daɗi, zaki cewa ga abin da kika yi miki daɗi shine nasarar da kika samu a ciki.
Eh to gaskiya na samu nasarori da yawa.
Kamar ta wajen bani awards. Shi na gaskiya wannan nasarorin da na samu, na samu award sosai kuma na ji daɗi.
Daga soma wannan?
Daga soma abin ya burge ni.
Kin taɓa aiki da wasu daga manyan jarumai kamar ko da ba ɓangaren mata ba?
Eh, gaskiya na taɓa. Kaman na gaskiya babban jarumin da na aiki shine Adam A. Zango.
Na'am.
Na yi aiki da shi ma na ji daɗin aikin, alhamdulillah.
Na'am. Yanzu idan zan tambaye ki, duk da dai gashi ke matashiya ce, wasu daga cikin jaruman nan a da zakin yi batun cewar gida an baki shawarar wanda ki je ki aure. Shin kin taɓa yin aure?
A, ban taɓa yin aure ba gaskiya.
Baki taɓa yin aure ba? To madalla, masu sauraron mu da mu a cikin wannan shiri Ruwan Zuma, inda a yau muka baƙuwa, wato Husaina Adam Nuri, wacce aka fi sani da Husna Adam Annuri. Wannan annurin a taƙaice za ki ba mu labarin Annuri, waye Annuri, shi mahaifin ne ke ce Annuri?
Eh to gaskiya mutane da yawa suka tambaye ni suka ce a ina na samu Annuri. Mutane kawai ina gaya musu cewa sunan family mu.
To sunan dangi.
Amma gaskiya ba sunan family mu ba ne. Saboda takaitacciyar magana da rashin dogon surutu, shi yasa nake ce mutane sunan family.
Suna ne na shahara kenan.
Eh, amma gaskiya ba sunan family, na samu sunan ne a sama.
Na'am. A da ji da gani kuma kina da masoya da yawa.
Eh to
Masu goyon bayan aikin.
Alhamdulillah.
Na'am. Idan muka sake tambaya dangane da yadda kike shigowa Kano kina yin harkokin na sana'ar fim da kuma shiga cikin waƙoƙi daban-daban. Akwai watakila kina da kamfani da ke zuwa kai zauna ki aikin a nan koko dama ke can tun usuli mai zuwa Kano ce kafin ki fara shiga wannan harkokin?
Eh to gaskiya ni tun usuli na mai zuwa Kano ne kafin fara harkoki, saboda ina da ƴan uwa a Kano, ina da kawuna a Kano, sannan ina da ya wanda nake bin tana aure a Kano.
Ki ce Kano ma gida ne.
Kano gida ne. In fact mama na Kano.
Kada dai dan haka ne ra'ayin ki fara wannan harkokin tunda kina haɗuwa da jarumai.
Eh to gaskiya ne ina shigowa Kano amma bana haɗuwa da jarumai a nan tunda bana zuwa inda suke. Gaskiya a Kaduna fara haɗuwa da jarumai har abin ya fara bani sha'awa.
Mu dawo ga batu na harkar waƙoƙi. Akwai waƙoƙi da watakila za ki iya ba mu misalin su wanda ke taɓa fitowa a ciki, za mu iya ji mamaki masu saurare sun taɓa gani ko kuma za su fito nan gaba?
Eh, akwai su.
Kamar
Kamar akwai album ɗin Nura Afara album.
Na'am.
Ni na jawo Eh, na Afara album.
Na wancan fim ɗin kenan. Na'am.
Ni na jawo waƙa al'amarin su.
Na'am.
Duk wanda ya kalli album ɗin zai gani ni na jawo waƙa al'amarin su. Bayan nan sannan akwai waƙoƙin da na yi amma da irin dai ba lalle ba ne in na faɗan ma mutane su tunanin za su gane su gaskiya. Na yi
To yanzu fa?
Yanzu ma dai akwai na yi waƙa da wani Musbahu yake an fara. In dai mutum aka duba page ɗin shi za a gani, za a ga waƙan da muka yi.
To daga cikin waƙoƙin a nan gaba akwai waɗanda ke tunanin an yi su za su fito, ko akwai waɗanda amma sun ma fita ba maki ni ban sani ba, ko mai sauraro bai sani ba.
Eh to akwai su, akwai wa'inda an yi su suna kan hanyar fitowa.
Kamar wanne kenan?
Kaman hanyar Abuja, Ummi ko Maryam.
Waɗannan su kuma waƙoƙin wane ne?
Waƙoƙin Habib Darakta ne.
Habib Darakta. Kin fito a cikin waƙoƙin, ke ce jarumar da ke cikin waƙar kenan?
Eh to mu dai mu biyu muka ja waƙan gaskiya.
Wace daga ciki? Ai waƙoƙi biyu kika faɗa.
Eh, mu biyu muka ja Ummi ko Maryam, na fito a Maryam. Ɗayan ta ɗauka Ummi. So hanyar Abuja kuma ni da shi muka yi gaskiya. Ni na ja waƙa.
Na'am. To mu yi batu wannan na ga kina faɗa ma da nishaɗi, tamkar watakila aikin ya miki daɗi. Daga cikin aikace aikace musamman na waƙan nan, wanne ne wato kika samu nutsuwa da kwanciyar hankali akan aikin da kika yi da gani tabbas kin haskaka a cikin wannan aikin?
Eh to alhamdulillah, na ji daɗin da kamun wannan tambayan. Gaskiya a dai waƙoƙin da na yi, in za a cire maganar fim, gaskiya ba location ɗin da na shiga wanda na ji daɗi. Na ji aikin ya mun kaman ka a tashi. Kaman aikin Habib Director shine wannan aikin na Ummi ko Maryam.
Location kamar guri kenan da aka haska wannan, wato aka ɗauki hoton wannan waƙar inda kuka je kuka rera waƙar kenan, lambun da kuka ko dakunan ko kuma Sansanin ƙaunar da kuka shiga.
Eh, haka ne.
To shine waƙar soyayya ce?
Eh, waƙar soyayya ne gaskiya.
Menene labarin waƙar a taƙaice?
Eh to, labarin waƙan shine mun fito mu duka muna son Shaka. Muna son shi, so shi ma duka ne yana son mu, amma ya rasa wanda zai ɗauka a cikin shi jarumin waƙa.
Jarumin
So ni ce Maryam, ita Ummi, ita tana faɗan bajinta, ni ma ina faɗan nawa. Duka dai muna tana son a ce yau ita ya ɗauka ko kuma ita ya bi.
Wato ana baje kolin soyayya. Masu sauraro, kun ji sansanin ƙauna da saba faɗa. Gashi nan wato Husna tana baje mana kolin sansanin ƙauna. Me da me kalaman zaki tuna waɗanda ka faɗa domin ki ja ra'ayinsa a cikin waƙa? Shi jarumi Habib Director.
Eh to, gaskiya akwai maganganun da na faɗa wanda ina jin daɗi. Koyo na kunna waƙan ina yawan dawo da baitin baya.
Za ki iya gaya mana baitin ko kuma ki rera?
Eh to, zan iya.
To ai kawai rera mana koya ne, tunda kina ce za ma ki iya rera.
Eh to, gaskiya baitin da na fi so shine wanda ake cewa: A waje mai kyau an shaida ba a ganin shara. Maryama na nisa isan da sai ke ga kora. Bara na ji na huta. Na san kana ƙaunata.
Ya na ga kuwa zaki kuka ne.
Alƙawari da na furta ba za ni ka ba in kai ma baka ƙi ni ba.
Kasa sai ce za kai ne madamar ruhina. Kai ne zazana, kai ne da sisi.
Cikin cikin ce zaɓina.
Masu ina ma a ce kallon muna gabatar da tare da ita wannan Allah wato Husaina Annuri, Husna kenan Adam Annuri, matashiyar jaruma a masana'antar ne, sannan kuma mai shiga hawa wasu daga cikin waƙoƙi. Duk wanda ya ji wannan murya ta kira wannan waƙa, za a ce ke ce ma kika usulun ko da ke din ce.
Gaskiya ba ni bace.
Kawai kin kawo waƙa matsayin Ummi Maryam ko ce a matsayin Maryam kika fito.
Eh, ka san kana son kawai shi zaka iya kuma rera duk abin da kake so, kana tunanin ba abin da ba za ka iya akan shi ba. So shi yasa ina son baitin, shi yasa kawai na ji ai haka ma ban maka yanda kake so ba. Ina tunanin
Shauƙin da kika shiga da jazabar da kika shiga na so. Shin wannan abun baya kama ku da gaske? Ku dinga jin kuna yi a cikin fim ko a waƙa, ku ji da gaske san wannan jarumin kuke?
Eh, gaskiya.
Ko dai kawai kun ɗauka matsayin sana'a?
Eh to akwai wanda suka ɗauka matsayin sana'a, ka san kowa da yanda Allah ya halicce shi. So wani zaka ga an yi duk daɗin abin bai ɗauke shi wani abu ba, amma wani kuma idan zai sai kaga kuma abin ya shiga shi da
A lokacin da kika tsaya gaban jarumi ko a fim ko a waƙa, ko kuma dai a wannan da kun yi tare da mawaƙi director, kika tsaya a gaban shi kina gaya ma waɗannan kalaman, ba kya shiga jazabar su, ba kya darsa so a zuciya?
Eh to na ji
Ko kina darsa ne saboda kawai shiri ne?
Eh, gaskiya kam na ji daɗin wannan tambayar da kan gaskiya a wajen baitin nan da yake na haddace waƙan sosai, da aka zo gun baitin sai da na ɗan wani abu a zuciya.
To da aka gama fa?
Eh to gaskiya Da aka gama ya wuce.
ya wuce, ya wuce. Wato tambayar da ne wa ɗaya daga cikin manyan jarumai lokaci ya kuke sana'a ce a lokacin sai hawaye mata kuka. Ina san mai saurari ya fahimci irin wannan yanayin magana, an fahimci wani jarumi ne. Ai sana'a ce, sai ma in mata kuka ko kuma tsuguna ta ina kiya mata kalamai kaza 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 kaza. To kin ga wato ke ma kin ɗauka abin nan sana'a ce, amma wani abin yakan dan shiga irin wannan shauƙin tunda so a zuciya abu ne na zuciya, akan dan ji irin wannan. Kin taba fadawa cikin rayuwar soyayya da wasu jarumai ko da na fim ko na waƙa, ko kuma dai kawai har yanzu sana'ar kike?
Eh to gaskiya ban eh to zan ce na taɓa kuma ban taɓa ba. Gaskiya na taɓa faɗawa.
Kika so cikin so wani.
Na so.
Ko baki faɗa mana sunan shi ba, yawa ko inda kin taɓa irin wannan. To amma wataƙila farkon shigan a lokacin. Amma yanzu kina ganin zaki iya kawai cikin soyayya da wani jarumi ko abin ko kawai ke ma zaki taɓa sana'a?
Eh to gaskiya zan tafi a sana'a, amma ka san shi so ba ta da zaɓi.
So
Duk wanda zuciya ta kwanta maka za ka ga zuciyanka ta da shi.
A yanzu a ce kina cikin wannan harka ko wannan aure izo miki, zaki iya katsewa ki auren ki?
Gaskiya zan iya bari in je in yi. Dan yau da kullum ma jiran ta muke.
Shi lokacin na auren?
Insha Allah.
Na'am. To baya ga wannan batu da kika faɗi wancan baiti ya burge cikin wannan waƙar. Wajen taku, dan ban sani ba ko ana rawa a waƙa ko kuma a yanayi ne tausayi sai dai a dinga tafiya. Akwai wani guri na wani motsin da zaki ya burge ki koko?
Eh, gaskiya ne. Akwai inda motsi suka burge ni shine lokacin da na fara baitina na farko, ba wannan wanda na maka ba. Yanayin da na ba da abin da ake so, ni kaina ya burge ni a lokacin. Sai kuma na
Cikin sauƙi gaba da abin da ake so
A gaskiya cikin sauƙi na ba da abin da nake so, na ba da abin da ake so. Sannan baitin na ma da na maka shi ma ya burge ni saboda shi ma cikin sauƙi na ba da abin da ake so.
To a ina kika wahala a ciki?
Eh to gaskiya ba inda na wahala. Tsakani da Allah ba inda.
Me yasa baki wahala ba?
Eh to abin da yasa ban wahala ba, na iya waƙan gaba ɗaya, shi yasa kuma za mu koma baya na maka ban taɓa shiga location da ya min daɗi. Na ji kamar ka
Kin samu nutsuwa da kwanciyar hankali a ganin yanayin gurin da kuma me a gurin haka da ya burge ki?
Eh to gaskiya ginin wajen da komai na wajen yana da kyau. Sannan kuma mutanen da suke wajen sun ba da abin da ake so, sun ba da haɗin kai, mun girmama juna.
Ya ma kika ce sunan waƙar?
Ummi ko Maryam.
Ta fito? Ta fito?
Gaskiya ba ta fito ba, tana kan hanyar.
Wani kamfani ne zai fitar da ita?
HBB Multimedia.
Shine kamfanin da suka yi aikin kuma Allah da za su saki a cikin
Kamfanin wane ne wannan?
Shine Habib Director.
Na'am. To menene muradin ki nan gaba? Watakila baya ga wancan kina tunanin kina so wata rana ma ki da kamfanin ki na fina-finai, kina sa jarumai suna yi suna fita. Akwai wani muradi shi baya ga wannan sana'ar ko ki buɗe wani abu na daban, tunda ku mata ne, wataƙila kuna ra'ayin abubuwa daban, ko da kwalliya ko wani abu.
Eh, gaskiya ne, ina da wannan ra'ayi. Kamar yadda ka ce gidan kwalliya, duk abin da zai shafi mata, ina da wannan ra'ayin gaskiya, da irin ko kwalliya, sai da kaya, da abubuwa da dama
da zai kawo kuɗin shiga.
Yawa, alhamdulillah.
Na'am. Husna, Husna, zan so nan saki tambaya. Dole wanda ya shigo masana'anta yakan fuskanci wani irin yanayi wani lokaci. Baya ga kin ce kin dan bayyana mana kan kalubalen da fuskanta a gida. Amma masana'antar ta yaya aka fara shiga cikin fina-finai?
To alhamdulillah. Akwai lokacin da ba zan taɓa manta ba, akwai wani, ina ce mishi Yayi Aminu, a unguwar mu yake so, shi ma yana cikin harkan abin haka. A lokacin mun taɓa haɗuwa, ya ce min za su je yin wani fim. Sai ana ce ma fim ɗin shi Ramlat. Sai na ce to ba matsala, zan bi shi mu je ma an ga yadda ake sa jaruman kyamara. Bayan nan muna zazzaɓi, an fara aikin, ana cikin aiki kenan sai na ga an kira ni. Ina zuwa wannan daraktan Sadiq Mafiya ya kira ni, sai na ce na taɓa fim, sai na ce gaskiya ban taɓa yin ba. Eh, mai ba da umarni. Na ce gaskiya ban taɓa yin fim ba. Sai ce ina da sha'awa, sai ina da sha'awa, amma gaskiya. Sai ce zan mishi wani aiki. Sai na ce a ina zo na ce a kira ni kuma na zo ka ce zan yi aiki, cewa ai ba ni kaɗai ba ne a cikin matan. Ya ce ne a cikin matan nan waye za ta iya fitowa kawar Fati Washa. Sai aka ɗauko ni, yana irin wasa, aikin cancanta ne. Sai na ce eh to zan iya, amma gaskiya a gidan mu ban sanar ba. Sai shi wannan wanda nake ce mishi ya Aminu sai ce ai ba wani abu ba ne da yawa za a yi, zan iya yi. Ce to ba matsala. Nan dai a nan sunan fim ɗin Ramlat, nan shi ma na fara first ƙawata muka fito a makaranta.
Da gwaji kika fara?
Da gwaji na fara.
Kuma aka gwada sai aka dace.
Sai aka dace.
Ya kika ji a wannan lokacin?
Eh to gaskiya na ji daɗin abu sosai. Sai nake tunanin to ai indai haka ne ma zan iya.
To ya kika zo kika fama da wancan na farko cewar baki sanar a gida ba?
Eh to da na zo lokacin wannan bai zama mun matsala ba. Sai da aka fara wannan fim ɗin da na gaya maka Afra. So nan lokacin suka ce za su bani in fito a ƙawata a fim ɗin. Sai na nuna musu ni ina makaranta lokacin kuma zan je aiki. Supervisor ina in zo ina aikin fim ya zo bai gani ba, akwai matsala. Sai na ce sai su bani aikin da zan iya musu kaɗan wanda ba zai taɓa aiki na ba gaskiya. Sai suka ce to sai bari su bani ƙawata a fito a school. Nan ce wannan ma yayi a makaranta kenan. To bayan na je ne ma na musu aikin, na koma makaranta, sun sake tallan kenan, ba wanda na sanar a gidanmu na yi.
Sai aka je
Yauwa, sun sake kenan, kuma sai aka sa daidai inda nake a tallan, inda ko makawo ne wanda baya idan ya ji murya na ya san ni ce. Da ko ta cosmetics na ta ce tana ma bacci ne, bacci ya fara ɗaukan ta, ana kallo a ɗakin su.
Nan
So murya na ta ji, sai ta ce a dawo da shi, ta ji kamar mai suna wanci. Sai aka dawo da shi, ta ce ta gani. To daga lokacin da a makaranta ma na fara fuskantar wasu ƙalubale wanda sai da na kuka da idona. Na ce to
Shine yasa a baya kika ce har kin haƙura, daga baya kika dawo da yake a gida kuma an magance matsalar gida.
Eh, gaskiya.